Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya masa albarka. Ƙila ba ku san abin da ya ba, shi yasa ba ku ce amin ba. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya masa albarka. Muna addu'a yadda ya mutunta manzan Allah, Allah ya mutunta shi. Yadda ya kare darajar annabi, Allah ya kare darajarsa duniya da lahira. Duk mutumin da ya ba annabi kariya, Allah ka ba shi kariya. Duk mutumin da ya ɗaga darajar annabi, Allah ka ɗaga darajarsa. Duk wanda yake ƙoƙarin kare haƙƙin annabi, Allah ka kare mutuncinsa. Ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar 'yan giya ta ECOWAS, ƙungiyar 'yan ƙwaya, ƙungiyar masu sai da ƙwaya, ƙungiyar marasa mutunci, wai su ne suka je kotu. Sai kotu ta yi hukunci cewa duk wanda ya ɓatanci kada a sake yi masa komi. A soke dokar ɓatanci, ai kaga akwai dokar ɓatanci, wanda ya taɓa mutuncin annabi a hukunta shi ko? To yanzu ECOWAS ta soke wannan doka, babu. Gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya fito ya ce wannan abin da ECOWAS ta yi na soke wannan doka ta ɓatanci ba ya tare da su. Shi har yau a jiharsa wanda ya ɓatanci ga annabi zai kwashi kashinsa a hannu. Ya aje siyasa a gefe, shi yasa mu ma muka aje siyasa a gefe. Ko ba haka ba? Ya aje komi, ya ɗauki daraja addini. Idan ka tsaya wa addini, wallahi za mu tsaya maka. Don haka yanzu Kirista a nan Najeriya, ka shiga social media, Kirista sun masa ca cewa banda Najeriya kuma yana da ƙasarsa daban. Bi ma'ana kenan so ake ya karɓi abin da ECOWAS ta yi, mutum ya fito ya ci mutuncin annabi ba abin da za a yi. To wannan tsarin ba za mu yarda da shi ba. Ko da gwamna ya yarda, mu ba za mu yarda ba. Bare Allah ya taimake shi da ƙarfin zuciya ya ce san bai yarda ba. Yanda ya tsaya wa annabi, muna roƙon Allah ya tsaya masa. Yanda ya kare mutuncin annabi, Allah ya kare mutuncinsa. Don haka in za ka yi siyasa ka yi a gefe. Mu muna goyon bayan mutum a lokacin da ya goyi bayan addini, a lokacin da ya tsaya wa addini. A irin wannan lokacin da yake minority, kuma yake jam'iyya adawa, kuma yake neman tallafi, amma ya watsi da harkar siyasa, ya ce shi yana tsaye a kan wannan doka. Malam ya jajirce. Muna roƙon Allah, gwamnan jihar Kano, yadda ya tsare mutuncin annabi, Allah ya tsare mutuncinsa. Kuma ba za mu gushe ba muna masa addu'a, kuma muna wa Kirista bushara su sani muna tare da wannan gwamna, muna tare da shi akan dai wannan ƙadiyya ta kare mutuncin annabi. Idan kuna ganin wasa ne, wani ya fito ya taɓa mutuncin annabi ya ga in za mu ƙyale shi. A'a, to daga mutuncin annabi me ya rage mana? Idan yaƙi za ya ƙare, gara a yaƙin a ƙare, in dai akan mutuncin annabi ne. Kuma duk wanda ya tsaya ya shafa wa idonsa toka zai kare mutuncin annabi, muna tare da shi. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Waɗanda suke harin mutuncin annabi, Allah ka karya su. Kowace irin riga mutum ya sa, duk wanda yake harin mutuncin annabi, Allah ka karya shi. Duk wanda yake shirin wulaƙanta annabi, Allah ka wulaƙanta shi. Don haka a san mun sani, kuma ECOWAS ba mu tare da ku. Abinda muka ɗauka ƙungiya ce ta mutanen wofi waɗanda ba sa ganin mutuncin annabinmu. Da haka duk wanda yake cikin ECOWAS a wurinmu shi da banza duk ɗaya. Da shugaban ECOWAS da masu taimaka masa kowaye a ECOWAS ɗin, mu a wurinmu mutanen banza ne, ba su da wani daraja, ba su da shi. In dai akan annabi ne za mu ɓata da kai, kowaye kai wallahi, kowaye kai, in dai akan darajar manzon Allah ne wallahi za mu ɓata da kai. Ƙungiyar banza kuke da ita ECOWAS, Allah ya rushe ta, Allah ya haɗa ku ba da tsakaninku. Ya Allah, ya ECOWAS, ƙungiyar ECOWAS, Allah ka sa musu fitina cikinsu. Ƙungiyar ECOWAS, Allah ka haɗa su faɗa. Ya Allah ka watsa ECOWAS, duk wanda yake ECOWAS Allah ka watsa shi. Yau ga iskancin banza, mutanen wofi, wai idan mutum ya yi ɓatanci a ƙyale shi ya tafi a banza, ƙarya kuke wallahi. Me yasa dole sai an yi ɓatancin? Ko da ni da kai nake zama bai dace ka mutunta ni mutunta ka ba? Bari ana maganar manzon Allah.
To wani wanda ya ce zai fito ya taɓa mutuncin Annabi, shege ka fasa. Eh, za mu yaren da kuke ji. Yawwa, gaba gaɗi za mu fito muku wallahi, na gasken gaba gaɗi, in dai akan mutuncin Annabi ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka kowa ya sa ido abin da ke gudanawa. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu.